Ba faɗa da ita ba, ya fito a ɓangaren ƙone ƙur'anai ne. Kun fahimci wannan? Falau saha hudusu zalika lagta baɗa bihil Usmaniyun. Da ya inganta ya rayu a wannan lokaci, kuma an yi sa'ar ya shiga cikin kwamiti na rushe kira'o'i da ƙone ƙur'anai, ai da ba wanda za a ɗaukaka ambatansa irinsa. Wa ashharuhu bainan nasi wala shuhurata shamsi fi rabi'atin nahar. Da sun shahara wannan zance, Ubayyu ne jagoranci ƙona ƙur'anai, Ubayyu ne jagoranci rushe kira'o'in nan da su suka koyar da su, don a samu nutsuwa ta mutane da kame harasansu fiye da shaharar rana a garji. Suna da Ubayyun a hannun suke ta kame-kame, sai dai ga wanda bai san waye Ubayyu ba. Wala mala bihir watu kutubahum walam yatafarrad bil isharati ila zalika ibn Abi Daud. Da marwata sun cika littafi, Buhari shi zai sa a farko, ba da zai sa Usama ga Ubayyu. Duk malamai da sun rubuta, ya zama na mutum ɗaya ne ya sani. Kamar Ubayyu ya jagoranci wannan kwamiti, dan bai ba yadda za a sa shi a wannan kwamiti zama ƙarƙashin Usamatu dan Zaidu, ba zai yiwu ba. Eh, afuwan, Zaidu dan Sabit, ba zai yiwu ba. To ya zama kuma a zo riwaya sunan sai bata haka sai ta hanya ɗaya, ba zai yiwu ba. Likauni zalika bi masabati darbatin qasiya wa qadiya ala sauran lati ajjaja wa isa ibn Mas'ud. Kakkumanta Ibn Mas'ud yana can a Kufa ana ta tirka tirka da shi, ya rura wutar bore, bai yadda da kona qur'anai ba, bai yadda da shafa kira'o'i ba. Sai aka samu tsaransa daidai da shi a Madina ya goyi baya. Da wa ya kamata a haɗa su karo? Kuna ga gwamnati tana da wani bam da za ta saka wa Ibn Mas'ud da ya kai Ubayyu? Ai da sunan Ubayyu ya gama duniya kakkaf kan lamarin nan, da ragama gaba ɗaya shi za a saka wa ita. Don me? Ta zama darba ƙasiya, dukan kwaf ɗaya ga Ibn Mas'ud, wanda ya gagara an rasa yadda za a shawo kansa. Kuna gani da ta kai ga ƙarshe, sai da ta kai ga nakasa shi. A ce ana da Ubayyu, duk ba mu ji Ubayyu ba a wannan abu. Hankali ba zai taɓa karɓar wannan ba. Wa zalika likawnihi al-qarina al-mu'adila wal qari al-musawiya li Ibn Mas'ud. Ubayyu shine karo daidai da Abdullahi bin Mas'ud. Ubayyu tsara ne na gwaji da Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud a gun ƙira'a da martaba ta suba da tazkiya da manzo Allah ya musu da ja a jiki. Dama ce da hagu, hannun dama ne da fuffuken dama da na hagu a tare da manzan Allah. Kuna ga an yi wannan, za su bar Ubayyu gefe bai amfani da shi gun kashe saurar Abdullahi bin Mas'ud ba? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Fa jami'ur riwayatin lati asbahat hajar asratin dakhman amama al-qada'i an-nihai li isyan ibn Mas'ud lil marsum al-hukumi sharakahu fiha Ubay ibn Ka'ab. Ko kun san babbar musibar da gwamnati ta fuskanta lokacin ƙona ƙur'anai da shafi kira'o'i daga Abdullahi bin Mas'ud shine shaidar da Annabi ya mai. Ita ce abin da ya zama babban matsala, kuma a sha kansa ya ƙi shawo, a ba shi tsoro ya ƙi tsorata, ya kafe akan haka Annabi ya bashi ba mai sauya shi. To ko kun san duk da hujjojin da suka ɗaukaci alƙadarin Abdullahi bin Mas'ud, Ubayyu ya tarayya da shi a riwayar wadda wannan za ta sa shi kuma ya daidai da shi a karo. Hadisin nan da mun karanta za kuma mu daɗa karantawa, Ibnu Abi Shaiba ya ruwaice shi a Musannaf, Ahmadu a Musnad, Ibnu Sa'ad da Baqat, Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, Dabari, Hakimu, Abu Nu'aym, Ibnu Uday, Hindi, Haisami, duka sun kawo da isnadi sahihi muttafaqun alaihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam radda ya ba wa Abdullahi bin Mas'ud certificate tare da Ubayyu ya bashi, faɗin sa: "Khuzul qur'ana an arba'atin", ku karɓi Qur'ani gun mutum huɗu. Ibnu Ummi Abdin shine na ɗaya, min ibni Ummi Abdin fa ba da bihi, kamar da ya zo a riwaya, ya fara da Ibnu Mas'ud, sannan Mu'az ibn Jabal, sannan na uku Ubayyu bin Ka'ab, sannan Salimu maula Abu Huzaifatal Ansari. Injin an samu warware waccan matsalar, yadda Annabi ce a karɓa gun Ibn Mas'ud, Gashi nan ya ce a karɓa gun Ubayyu, Ubayyu kuma ya goyi bayan abu da za a yi. An samu warwara ko ba a samu ba? Lafazin istaqri'ul qur'ana min arba'atin, shi ma dai anan annabi ma yazo daga Abdullahi sai Ubayyu, sannan Salimu, sannan Mu'azu ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Sannan haka za kaulu faɗin manzala, man ahabba an yasma alqur'ana gaddan dariyan. A wani lafazi, man ahabba an yaqra alqur'ana gaddan kama unzila falyaqra'u bi qira'ati ibn ummi abdin. Wannan ya kadaita da ita shi kadai, Abdullahi bin Mas'ud. Wata riwayar a muƙabilinta, inna rabbaka ya'muruka an taqra'aha, wacce a muƙabilin Ubayyu, bi ma'ana yadda Ibn Ummi Abdin ya samu shaida tasa take ɓe wadda manzo Allah ya bashi ba Ubayyu ciki. Duk wanda zai karanta Qur'ani yake sanya shi yadda aka saukar da shi, yayi shi bisa ƙira'ar Ibn Ummi Abdin. To za a ga ya fifici Ubayyu da wannan ko? To shi ma Ubayyun a nasa muƙabilin ya samu wata da aka keɓance shi da ita da babu Ibn Mas'ud ɗin ciki. Don haka ko ta ina sa an karawa sani. Inda misali abin da suke faɗa ya faru, za a fito da wannan hadisan a tallata Ubayyu ya maganin wacce mushkilar ta Kufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu an aqra'a alaika, an umarce ni in karanta maka. A wata riwayar, an a'rida alaika alqur'ana. A wani lafazin, inna rabbaka ya'muruka an taqra'aha ubayyan, ita ce lam yakun allazina kafaru. Fa qala nabi, inna Jibril amarani an aqra'a alayka, aw qala an aqra'a ala ubayyin. Yace, aw qad zukira ismi ya rasulullah? Haka Allah ya ce da zai aiko Jibrilu ya kama sunana? Yace haka ya ce. Jibril ya zo ya ce min an umarce ni in karanta wa Ubayyu suratu lam yakun. Ya ce, ya Rasulullah, Allah haka ce a karanta Ubayyu? Ya ce haka Allah ya ce. Kuma sau biyu ta faru ma. Don nan ma'aike ce, to Jibril ya zo ya ce in karanta maka Qur'ani. Ya ce ni ya Rasulullah? Ya fashe da kuka. Manzo Allah ya kuma karanta masa wannan a muqabi qul bi fadlillahi bi rahmatihi bi dhalika falyafrahu, a zuwa na biyu. Na farko lam yakun allazina kafaru, Ubayyu ya fashe da kuka. A muƙabilin manƙaba da manƙaba, wacce ce zaka ce ba wacce ce ba? In an ce da wannan mai sanya karanta shi gaddan ɗariyan kamar wanzu, aka ce da wannan Allah ne ya ce a karanta mai. Ya ce ma a ƙara'u ummati Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatu al'umma ta Ubayyu. Sai aka samu Ubayyu. Kuna ga za a tafi lalibe? Fala azunnu yakhfa ala misl al-Asqalani hajjatul hukuma ila dalilin tubarizu bihi ibn Mas'udin kaza. Ban jin ya buya ga Asqalani buƙatuwar hukuma zuwa ga kamar Ubayyu a wannan dagar da ta taso mata. Ba wanda take buƙata irin Ubayyu. Wannan ma shine jawo raya shi yana kabari. Ina ma da Ubayyu. To rigimar shine za mu zo mu bayani Ubayyu inda ransa zai shiga zai haɗe da Abdullahi ibn Mas'ud. Zan karanta mana wani abu insha Allah ta gobe. Falau annahu wajada kana qasqasan alaiha ja'aluhu ashara bainan nas min ash-shams fi rabi'atin nahar. Da an shahara lamarin Ubayyu fiye da rana lokacin garji. Fadalla khafa'u ala adami wujudihi battata. Buyan sunan Ubayyu a waƙi ya nuna Ubayyu bai raye. Ko a wani ɓangare Ubayyu ya fito sai sunansa ya shahara a waƙi'ar, don ba ƙaramin mutum ba ne. Yadda na Ibn Mas'ud ya shahara, ana fara rigimar tara Ƙur'ani da shafa ƙira'o'i, za ka ji ana masu karewa na kama sunan Mas'ud, masu suka na kama Ibn Mas'ud. Da haka za a yi ta faɗar Ubayyu ko a wani ɓangaren kwai fito, sawan ɓangaren faɗa da gwamnati ya fito ko a ɓangaren dafa mata. Zai fi shahara kuma in ya fito a ɓangaren dafa mata, domin za ta cicciɓa shi don ta samu galaba kan wancan ɓangaren. Ina fata an fahimci wannan. Da haka in ka duba hankalce ina hibzin kamar Hafiz ya jahilci wannan ba zai yiwu ba. Takewa yi ya sani Ubayyu ya rasu tuni, ba Ubayyu a duniya sadda aka yi wannan rigima.
Inda da Ubayyu, ba yadda sunan Ibn Mas'ud zai ɗara nasa shahara ko a ina ku kai. Inda ma da Ubayyun yadda suka nuna ya fito a ɓangaren su, sai ya kusa ɓatar da sunan Ibn Mas'ud ɗin. Za su kamba maki, su sha'ara shi, su ɗaukaka lamarinsa domin su niƙe wancan ɓangaren. Ai ni dillalin wada ne, ni na san ma'ana kana rigima da abokin rigima gwamnati ta dafa masa. Ni na fi kowa sanin ma'anar wannan. Ka zo kana rigima da mutum farar hula ɗan uwanka, gwamnati ta shiga ciki. Ni zan yi bayanin me a cikin wannan masifar da take ciki. Na fi kowa sanin sharri da kutungula da take cikin gwamnati ta shiga farar rigima farar hula. Da haka da Ubayyu kuma yana tare da gwamnati, ai da wani labarin za a yi. Wannan ke nuna ba gaske ba ne. Summa innani la adari aina taraka al-Asqalani wa wala hafizul mashhud lahu bil hifz ashtatar riwayat sayyati dallati ala mauti Ubay bin Ka'ab ibana khilafati al-Faruq Umar radiyallahu anhu. Ban san ba ina haddata Asqalani ta tafi da irin wannan shaida da ake bashi ta ƙarfin hadda, wanda kuma ba shakka yana da ita. Amma ina yi manta riwayoyi suna nan rututu. Mu ma jahilai ƙasa ƙasan ƙanana ba komai ba kansa. Riwayoyi nawa ne na gansu da suke tabbata mutuwar Ubayyu bin Ka'ab a khilafa Sayyidina Umar? Ya gadi ya zama bai gansu ba, a takewa ya gansu sarai. Gashi dan ba da ko ɗaya saboda lokaci, kuma ga shugabanmu yana tare da mu. Ban so ma an tsawaita ba, kuma ba dan dai ana cikin kwanukan ɓare ba ne, yana zuwa rufewa zan. Maulana Sheikh Ibrahim Azam yana zuwa rufe karatu zan, domin nan malamin ka ya zo gusi kai shuru. Kawai na ci gaba saboda yau na san da farko zai yi izini, kuma ma na tsayar zai ce sai na ci gaba. Na biyu kuma karatu biyu ne ya ragu, ba lokaci. Daga na ɗan sukwana, na ɗan ja numfashi, kuma wurin ƙara rufe da hadisi guda ɗaya don gobe mu gani inda za mu kuma tashi a matsalolin da muka rage. So nake mu mammatse abin kafin ran Talata insha Allah ya zama na iya dai waɗannan shubuhatun da suka shafi jam'ul Qur'ani ya zama mun neman ɗan tattaɓa ko a gurguje ne. Jama'a, a duba Mustadrak na Hakimu 2892, a ga hadisi daga Jundubu ɗan Abdullahi Junabizi Albasari. Ƙala Jundubu ya ce, a taitul Madinati li ata'allaba ilma, na je Madina dan neman ilimi. Falamma dakhaltu masjid, lamma dakhaltu masjid Rasulillah, da na shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza nasun hilaqun yatahaddasun, na tadda mutane sun yi halka suna taɗi. Ƙala koko suna zance, ba za mu ce taɗi ba, ba hira ba ce, domin dai Abdul Ubayyin da ya zo wa'azi ya tarar yana lafazin yatahaddasun din da ya yi amfani da shi. Faja'altu amdiya tantaitu ila halaqatin fiha rajulun shahibun alaihi thawbani ka'annama qad qadima min safar. Yace da na matsu sai na ga wata da'ira da wani mutum mai fuska a ɗashe da tufa da tsimma a jikinsa, kayan jikinsa sun tsimmace kamar ya zo daga tafiya, fuskarsa kuma ɗashi. Sai wato wannan mutum sai ja hankalinsa, sai ya zaɓi wannan halkar da ya ga wannan mai ɗasasshiyar fuska cikinta, sai ya tafi. Fajalastu ilaihi, ya ce na zauna kusa da wannan mutum. Fata haddasa ma lahu, yana ta magana gwargwadon abin da aka kaddar zai faɗa, suna jinsa su kuma. Sun makama, sai wannan mutum ya tashi. Fasa'altu anhu, na tambayi sauran jama'a, waye wannan haka? Faƙalu, suka ce, ya za sayyidun nasi Ubayyu ibn Ka'ab. Wannan shine shugaban mutane, Ubayyu dan Ka'ab. Qala Jundub, Jundubu ya ce, fatabi'tuhu hatta ata manzilahu, sai na tashi ne, wato shi duk kwarjininsa ya doke shi, na bi shi a bayar har ya je gida. Fa iza huwa rastul manzil, na tadda gida ritittikakken gida tsofe. Rastul hay'ati, ya ce mai tsufan magana, magana gidan a tsofe, kamar yadda kayan jikinsa tsofe, gidan tsofe, magana gidan tsofe, ma'ana kikansa ginin ya zagonye, ya zabge, ya dare, ya yi wannan shine rassul hay'ati.
Gida tsofi, kayan ciki tsofi, shi a tsofi. Yushbihu amruhu ba'dahu ba'dan, lamarinsa kowane iri kowanne yana kama da shashinsa, mana komai nasa tsofaffi ne.